Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na wannan littafi na Aljadid. Mun tsaya ne a darasi na huɗu, wanda yau za mu tashi daga darasi na biyar. Malam ke cewa darsul khamis, darasi na biyar. Al'ummu, uwa, aljadda, kaka kenan, ita ce wanda ta haifi maman mutum ko mahaifin mutum ko mahaifiyar mutum. Al'amma ita ce goggo, ita ce ma'ana kawar mahaifin mutum ko kuma yayar shi, ita ce amma a larabce kenan. Alkhala ita ce inna, ma'ana yayar maman mutum ko kuma kanwar maman mutum, ko sawan uwa ɗaya suka haɗa ko uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, duka dai ana ce mata khala. Almalabis, tufafi, ko alfustan shine irin riguna na mata ɗin nan dogaye haka, ko kamar shimini ko me ake kira shi, irin dogaye riguna ɗin nan, yawa shine alfustan. Sai asikin shine menene? Wuka kenan ko. Tasunnu tana watsawa, tana watsawa. Takwi tana guga, tana ayon kenan. Tabshuru tana fegewa, ferewa kenan ko kamar barewa kenan. Zainab take cewa aina uktuki ya Amina, ina ƴar uwarki ya ke Amina? Amina take cewa ukti tudali'u darsaha, ƴar uwata tana ɗan duba darasinta ne haka, ko tana duba darasinta, ma'ana tana muraja'a, tana revision na darasinta. Zainab yake cewa aina ummuki, ina mahaifiyarki take? Amina tace ummi takwi malabisa na bil mikwa, mahaifiyata tana goge mana kayanmu bil mikwa, da ayon, da dutsen guga, shine mikwa. Takwi aikin, mikwa kuma shine dutsen kenan ko, yawa abun da ake amfani da shi wajen gugan kenan. Zainab tace ke cewa aina khalatuki, ina innarki take? Amina take cewa khalati tagli ma'an fil qidri, yawa innata tana tafasa ruwa a cikin tukunya. Alqidru shine tukunya, tagli ko shine tafarfasa kenan ko, kamar yadda Allah ya ce kal muhli yaghli fil butun ko, yawa ka ghalyil hamim. Amina take cewa, a Zainab take cewa kai, aina ammatuki, ina goggorki, ina goggonki? Amina take cewa ammati takhitu fustana ukti, goggota tana ɗinke rigan ƴar uwata. Zainab take cewa aina jaddatuki, ina kakarki take? Amina take cewa jaddati tasunnu sikkina, kakata tana watsa wuka. Zainab limaza tasunnu sikkinan bil misan, me yasa take watsa wuka bil misan, da abun washi shine misan. Amina take cewa litakshura bihi alfakiha, don ta fere abun nan fakiha, kayan marmari kenan, shine fakiha ko, duk wani kayan marmari ya shiga ciki, an gane su apple, su lemu, gwaiba, mangoro, waye waye duka. Zainab take cewa manishtaral fakiha, wane ne wanda ya sayi kayan marmarin? Amina take cewa ishtaraha abi fi saba, mahaifina shine wanda ya siye ta fi sabahi, a cikin da safe ko. Yawa, to wannan shine a takaicen takaitawan darasin wannan kenan. Kaga tambayoyin nan duka kowane ƙarƙashin kowace jumla zaka iya fitar da kai ma jumloli masu yawan gaske in kana so ka ɗabbaka abun nan ɗin ka samu cigaba wajen larabcin ka ko. Aina uktuki ya Amina, kaga wannan aina na zaka amfani, aina uktuki, aina abuka, aina waladuka, aina zawjuka, aina baituka, aina madrasuka, aina masjidukum, aina haratukum, aina baladukum, aina aina, yawa zaka yi amfani da shi ko. Yawa, da haka da wannan kuma aina ummuki, duk abubuwa da yawa za su shiga ciki ko. To sai ga tadrib, tambayoyi. Imla faragh al-ati bima yunasib, ka cika wuraren nan blank wanda babu kome da abin da ya dace da shi. Shine yake cewa nuquda nuquda tuqwa bihal malabis, ko kamar a ce dash dash, ko ake cewa kaza kaza kaza, aka share wani abu sai aka ce ana goge kaya da shi. Menene? Kaga shine mikwa kenan ko. Amsa yana nan a cikin littafin. Nuquda nuquda walidatu abi aw ummi, wance wance ita ce mahaifiyar mahaifina ko mahaifiyata. Kaga aljadda kenan, ita ce amsan kenan ko. A kafin nan ma hiya uktu abi, ita yar uwar mahaifina ne, ita ce amma. Sai kuma walidatu abi aw ummi, jadda kenan. Na naqshuru biha alfakiha, muna feke kayan marmari da ita. Menene kenan? Sikin, wuka kenan ko.
Takwi nukuda nukuda bil mikwa, tana goge kaza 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 da ayon, kaga malabis kenan. Yawa, sai nagli fihi alma, muna tafasa ruwa a cikin sa, menene? Kaga shine alqidru, tukunya kenan ko. Hiya ukhtu ummi, ita ƴar uwar mamata, ita ce khala. Tasunnu na sunnu bihi sikin, muna watsa wuka da shi, shine misan kenan. Tutbahu fihi ta'am, ana dafa abinci a cikin sa, ko dai zaman to kidir ko kuma madbakh ko tukunya ko kuma kicin, duka duk wanda mutum ya faɗa zai iya ɗauka ko. Sannan bisikin ko shine nakshurul fakiha bisikin, muna fere kayan marmari bisikin da wuka kenan ko. To nan ne za mu tsaya. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.